Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Furen Juji. A shirin da ya gabata, in mai sauraro bai manta ba, mun dakata ne a inda Aisha take shiga motar haya ita da ƙawarta Amina domin zuwa ta sami Joseph ta gana da shi. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora. Sai dai ko da ta je bata samu damar ganin shi ba, kasancewar tun da aka yi mishi ƙarin girma abubuwa sai suka yi mishi yawa, ba shi da lokacin kansa. Hakanan ba dan taso ba suka sake dawowa da Amina gida, sai dai ta ƙudiri aniyar sake komawa wajensa. Bayan wani lokaci, duk wani abu da za ta buƙata ta shirya shi a cikin ɗan kit ɗinta ta ɗauka don tafiya, ba tare da ta faɗa wa ko da Amina ba za ta yi wannan tafiyar. Sai da ta gama shirin ta tsaf, sannan ta fita tsakar gida inda inna mahaifiyarta ke zaune bakin murhunta na ƙasa tana gyara wuta. Ga koko a cikin wani ɗan roba mai murfi wanda ke nuna abin da ke a robar a fili. Ganin Aisha waje da sassafen nan yasa inna cewa, "A zubo miki kokon ne?" Ta wani yamutsa fuska kamar wacce aka yi wa tayin kashi ta ce, "Kai haba inna, da safen nan haka?" Kujera ta jawo gefen inna ta zauna tana faɗa ma inna cewa za ta ƙauye wurin kakarsu ta dubo ta. Shiru inna ta yi cikin zargi take kallon ‘yar tata wacce ke magana cikin matsa fuska, sai ka ce ba da mahaifiyarta take magana ba. Har ta miƙe uwar ta ce, "Kwana nawa za ki yi?" Sai da ta kai bakin ƙofa kana ta ce ta amsa mata ba tare da ta waigo ba. "Sai lokacin da kuka ganni kawai, inna." Daga haka ta shige ta ɗauko ɗan kitirola ɗinta da ta shirya kayanta a ciki. Tashan hanyar BCG ta nufa, tana zuwa ana cewa Mina Abuja Kaduna. Abuja ta ce kawai kai tsaye. Aka karɓi ɗan trola kit ɗinta aka nufi motar da ke kan layi. Misalin ƙarfe 3 rana ta isa Abuja, wayarta ta ciro ta kira layin Joseph. Kira na biyu ya ɗaga layin yana mai cewa, "Hello." Cikin wata iriyar murya take magana kamar ta masu shagwaɓa. "Joy, gani a Dikko fa." Cikin mamaki ya ce mata, "Dikko fa?" Aisha ta ce mai eh. Kwatancen inda za ta sauka ta tsaya ya mata, ya ce zai turo a ɗauke ta. Joseph ya yi mamaki ƙwarai da jin cewa wai ga ta a Dikko. Bayan jiya suka yi waya yake ce mata yana Abuja ya zo yin wani ɗan aiki ne, sai gashi kawai yana fitowa daga gurin meeting kiranta ya shigo mai, wata mota mai kama da box ta faka a gabanta. Kau da kai ta yi kamar bata kansu ba, sai hon da ta ji yawa ya ɗan sa ta waiga. Direbar motar ce ke ce mata ita ce Aisha ko ta karɓa mai, sai ya nuna mata compliment card ɗin Joseph. Hakan ya sa ta yarda da shi ta shiga motar. Bayan ya buɗe bayan motar ya sa mata kayanta ciki. Wani gida mai hawa biyu suka shiga, gidan ba wani faɗin fili ke gare shi ba, amma ko kafin ka shiga kai ma ka san cewa haɗaɗɗen gida ne. Da sallamar ta ta shiga don duk ta ruɗe da ganin daular duniya. Jin da ta yana ce mata, "Hey Aisha, you are welcome," daidai lokacin da yake saukowa daga steps ɗin gidan. Yar murmushi ta sakar mai alamar jin kunya, zuwa yayi inda take tsaye ya ɗan yi hugging ɗinta yana mai ce mata, "Surprise kenan." Kujera ya nuna mata ta zauna daidai lokacin mai aikin shi ya shigo ɗauke da tray da drinks a ciki, sai cups guda biyu a sama. Shi da kanshi Joseph ɗin ya zuba mata drink ɗin a cikin cup, daidai lokacin kuma yake tambayar ta ina ƙawarta wannan karan. Tana karɓan cup ɗin da yake miƙo mata ta ce, "Ba wanda ya san cewa na zo gurin ka fa." Cikin nuna mamaki ya faɗa cikin ƴar muryar nan tashi ya ce, "Saboda me?" Ta ɗan ɗaga kafaɗar ta ta ce, "Just ban son kowa ya san cewa na zo gurin ka." Shi yasa ta ɗan ƙare zancen a cikin ƴar shagwaɓa. Bayan ta yi wanka ta kimtsa jikinta, wani ɗan kwalba ta ɗauko a can ƙasan handbag ɗinta. Wani ɗan ruwa ne a ciki blue kamar ruwan turare, ta shafa kaɗan a saman mararta sai kuma saman goshinta daidai tsakiya. Body spray ta feshe jikinta da shi mai mugun ƙamshi, wani ribbon ta ɗauko daga cikin handbag ɗinta ta ɗan feshe shi da ƙamshi ta ɗaure kanta da shi. Duk da tana da gajiyar tafiya a tare da ita, hakan bai hana ta bin shi zuwa cikin gari ba. Sahad Store ya nufa da ita inda ya bata damar ɗaukan duk abin da take buƙata. Ya kuma ce mata kada ta ji komai. Cikin ‘yar kunya take zaɓar ‘yan abubuwa kamar wacce ba ta so. Joseph na tsaye gefe yana kallon ta. Ganin za ta ɓata mai lokaci ya sa shi kwasan mata abubuwan da mata ke yawan amfani da su kamar su man shafawa, turare, kayan make-up, sai kuma ya juya ya nufi fannin sutura. Sayayyan alfarma ya mata auren, sai turaman zannuwa da ya jido kamar mai haɗa kayan lefe. Jin bills ɗin kuɗin sai da ya sa Aisha ɗan kaɗuwa, amma sai ta kawai ya biya ba tare da jin ɗar ba.
Mamaki fal a zuciyarta don bata taɓa zaton koda kwatar haka ba daga kowane irin mutum. Sai wurin kayan ƙwalama da suka nufa, inda a nan ma ba ƙaramin kuɗi ya kashe mata ba. Wani guy da ke gefe ya matso kusa da inda suke tsaye yana cewa, "Sannunku da zuwa, ya hanya? Idan kuna son ɗinki express, ga shagon mu nan, za ku samu zuwa gobe insha Allah." Joseph ya ɗan kalli inda Aisha ta ja ta tsaye yana mai tambayar ta tana buƙatar ɗinki ne? Kai ta gyaɗa mai alamar eh. Cikin turaman da suka sayo suka ba da guda biyar ɗinki akan 20,000. Ba ɓata lokaci ya biya guy ɗin, sai ya ba su nambar da kuma card wanda za su zo karɓa. Daga haka suka wuce zuwa gida da kaya niki-niki. A falo suka zube, nan mai aikin gidan ya kawo musu plate tare da drinks da kuma cold, amma a hankali take komai saboda abin da take gani ya wuce tsammaninta. Duk yadda ta so tambayar shi ba fuska, duk da ta kwana da ɗimbin mamakin irin halin Joseph. Tana son tambayar amma bala'in kwarjini yake mata a idonta. Kwananta 4 Abuja tare da Joseph, iyakarta da shi romance kawai da nuna concern a kanta. Kamar yadda bata faɗa wa Amina cewa tana Abuja ba, shi ma Joseph ɗin bai faɗa wa kowa zancen zuwan nata wurin shi ba. Mota ya bayar aka dawo da ita har Kwantagora tare da kaya da ya saya mata niki-niki. Wa iyazu billah, yar musulman zamani kenan. Babu ruwanta da kowane irin mutum, ita dai kawai ta samu kuɗi shine burinta. Yadda ta canza kawai yasa Amina gane cewa gurin Joseph ta tafi. Cike da mamaki take kallon ta don ganin irin abin da take ta fitarwa daga jakarta. Cikin ɗan raɗa take cewa, "Aisha mutuniyar, har kin fara bani tsoro wallahi, don kin wuce sani na." Tana ƙoƙarin jera kayan make-up ɗinta a miran ɗakin ta, tayi ‘yar dariya ta ce, "Da nai me fa?" "Haba haba," in ji Amina. "Aisha, a ce har kuma a ce har abin namu ya wuce ga Hausawa musulmai ƴan uwanmu ya koma ga Kiristan? Haba dai, haba, gaskiya hakan bai yi ba." Wani irin kallo ta watsa wa Amina daidai lokacin da ta buɗe akwatinta da ta shigo da shi. Kayan da Amina ta gani ciki fam shi yasa ta ƙara zara ido waje ta ce, "Shin Aisha, kina nufin?" Nuna kayan ta da ɗan yatsanta don ta ma kasa furta ko a. "Ƙwarai kuwa," in ji Aisha tana mai gyaɗa ma Amina kai ta ce, "Uban wa zai bani wannan koda kuwa sau nawa ina bin mutum motar shi kowane mafaka? Amma kin ga wannan," tana nuna kayan da hannunta ta ce, "A free wallahi na same su Amina." Ido waje Amina ke kallonta cikin mamaki ta ce, "A free fa?" Ta ce, "Wallahi ko. Amma dai gaskiya mutane ba za su gane cewa babu wani alaƙa tsakaninku mai zurfi ba." "Ina ruwana da mutane," in ji Aisha, "duk abin da za su faɗa su ta faɗa mana." Manja da doya da Irish da ta zo da shi ta ɗibar ma Amina mai yawa. Ita dai Amina sai mamakin ƙawar nata kawai take. A ce yanzu har da arna suke mu'amala, ka gaskiya Aisha ta yi nisa wallahi. Don haka ta ja bakinta ta yi shiru kawai ba tare da ta faɗa wa kowa ba. Ita dai ta san cewa duniya ce za ta faɗa. Tsaye yake yana waya da ƙanin shi Samuel wanda ke zaune tare da babansa a Kwantagora, inda Samuel ke faɗa ma Joseph meeting ɗin da elders suka yi akan shi. Ya mamaki matuƙa da jin zancen Samuel ɗin dan ya san cewa yana iyakar ƙoƙarin shi ganin cewa ya kyautata wa church ɗin nasu. Ba don komai ba sai don kawai ya kare martabar gidansu da al'ummarsu. Cike da mamaki ya sake tambayar Samuel labarin mahaifinsu. Dan shiru Samuel ɗin yayi kaɗan kafin can ya ce yana nan, sai dai gaskiya maganar ta ɗan tayar mai da hankalin shi. Kai kawai ya girgiza yana mai shafan fuskar shi. In akwai abin da ya tsana a yanzu shine ya ga ɓacin ran mahaifin shi. Sallama yayi wa Samuel ɗin yana mai jin haushin elders ɗin nasu akan jefa mai mahaifi cikin damuwa. Shin ina ma ruwansu da shi da za su sa mai ido akan harkokin shi? Ya san cewa ko da ya kira mahaifin shi ba wani maganar da zai ji a game da elders ɗin. A ƙarshe ma yana iya ganin laifin Samuel da ya faɗa mai zancen. Tun yana tuna zancen har ya share maganar. Wurin firiji ya nufa ya ɗauko gorar ruwa ya tuttula ma cikinsa har sai da ya zuƙe gora guda gaba ɗaya ya wurgar da robar a dustbin. Kiran wani Michael ne ya shigo mai a lokacin inda yake shaida mai cewa yana son su haɗu saboda maganar man gas da yake son su yi a lokacin. Michael mutum ne mai iyali, duk da ba wani babban mutum ba ne sosai. Ya samu Michael da yaran shi suna wasan basketball a gidan shi. Yaran na ganin shi suka yo wajen shi da gudu suna mai oyoyo. Rungume su yayi cikin jikin shi yana ɗan shafa musu kumatunsu. Sun san zuwan shi gidan alheri ne. Don haka ledar sweet ɗin da ya riƙo musu ya miƙa musu, murna da ihu suka hauyi suka shige cikin gidan. Yayin da Joseph ya bi su da kallo. Nan take alƙawarin da ya yi wa Aslam ya faɗo mai a rai, dan ya san cewa yaro baya manta alƙawari, duk lokacin da ya ga wanda ya mai alƙawari bai cika ba sai ya tuna. Don haka ya ƙudurta a ran shi cewa da ya bar gidan Michael zai wuce ya yi wa Aslam sayayyar shi.
Yau gidan Anti Dije baka jin komai sai kamshin girke-girke kala-kala. Duk wannan kamshin ana yin shi ne akan mai gidan da zai dawo yau daga gurin aikin shi can garin Lagos. Tun jiya ya bugo musu waya yana mai shaida musu cewa yau zai iso. Sanin da suka yi cewa yana kan hanya ya sa su wannan girke-girke da ƙara gyara gidan, duk da dai gidan nasu koyaushe fes yake. Ba za ku ce akwai yara a gidan ba. Bayan sun kammala ayyukansu ne sun gyara wuri, sai kuma suka shiga gyaran jikinsu. Duk da zaman Ilyasu ma'aikacin kwastam ne, hakan bai sa ya wadatar da matar shi da komai ba, dan dai da ka ganta ka san cewa zaman haƙuri kawai take, dan babu wani kama na nuna wadata a tare da ita. Allah ya sa mata haƙuri da dauriya sosai, dan sam baka taɓa gane halin da take ciki. Cikin wannan halin haƙurin da take yi bai hana ƴan uwan mijinta sa ta gaba da fitina ba, dan su gani suke yi ai duk wani nema na Iliyasu yana gurin Anti Dije da ƴan uwanta. Idan suna wajen wannan zancen ba ta ɓata ranta, sai dai ta murmushi kawai, dan takan ji dafin rashin gane sirrinta da ba su yi ba, har suke ganin cewa komai na hannunsa, ba su san cewa ɗan uwansu ne mai laifi ba. Harkokin shi kawai yake yi a can bariki abin shi. Maryam zaune tana kwalliya a gaban madubi da ke ƙuryar ɗakin Anti Dije, wanda har in tana son yin kwalliya mai tsayi dole sai ta shiga har ƙuryar ɗakin nata. Sauri take yi ta tafi karɓo ma Anti Dije ɗinkunan ta a unguwar Rimaye, wajen wata mata 'yar uwar maman su Anti Dije ɗin, dan matar ta iya ɗinkin zamani sosai. A can farko da yabuwa ne mai ruwan makuba da milik a jikinta, ɗinkin riga da zani ce ta ɗaurin baya ta ƙulle shi a tsakiyar baya. Turaren Anti Dije ta ɗan fesa kaɗan, sai da ta gama haɗa komai ta ɗauko ɗan wani ƙaramin hijabin ta sa, sai takalman Bella da ta sa a ƙafarta. Cikin 'yan muryar nan tata take sallamar Anti Dije a hankali don gudun Islam kada ta ji ta ce za ta bi ta, don an ce ta sauri ta dawo, saboda ƙila da su anti za ta yi amfani. A gidan Mama Asabe ta samu bata ƙarasa haɗa ɗinkin ba, don haka ta buƙaci Mama Asabe ta buga wa Anti Dije waya ta sanar mata da cewa da ɗan saura kaɗan kafin a ƙarasa. Tana zaune tana jiran ɗinkin sai ga wata budurwa ta shigo gidan. Da ganin yadda suke yi da Mama Asabe ka san sun saba sosai. Inda Maryam take zaune budurwar ta kalla ta ce ma Mama Asabe, "Asabe, ina kika samu wannan 'yar budurwar mai kyau haka?" Sai da Mama Asabe ta ɗan kalli gefen da Maryam take zaune tana mai ci gaba da ɗinkin da ta ce, "Ɗiyata ce ta zo karɓar ɗinkin su ne." Kayan anti da ake ɗinkawa ta ɗan taɓa, sannan ta yi zaune saman kujerar roba fara da ke ɗakin da Mama Asabe take ɗinki a ciki. Turaman zani ta fitar guda biyu masu bala'in kyau daga cikin baƙar ledar da ta shigo da su a hannunta. "Kai," in ji Mama Asabe, "amma dai wannan zanin akwai kyau wallahi, kamar su suka yi kansu." Budurwar tana wani yamutse fuska ta ce, "Ni ko kin ga Asabe zanin ba su min kyau ba, ko dan ba ni kawai aka ko dan ba ni." Mama tana ɗinki ta ce, "Ke dai ƴan renin wayo ce, ta yaya za a baki abu kice kin raina? Amina halinki sai ke wallahi. Ai ma mutum abin arziki irin wannan zuƙa-zuƙan zannuwa har haka kice wai ke ba su miki ba." Gyalen da ta yafa ta kwaɓe ta koma daga ita sai wata 'yar riga t-shirt a jikinta. Ta miƙe ta buɗe firij ɗin Mama Asabe ta ɗauko ruwan gora ta fara kwankwaɗa. Maryam da ke zaune gefe tana mamaki da kallon ikon Allah. A ranta ta ce, "Wannan duk cikin wayewa ne haka kuma ka cire hijab a gidan mutane? Idan mai gidan ya faɗo fa ya za ta yi?" Muryar Amina ya dawo da ita daga tunanin da take yi. Amina ke cewa Mama Asabe bayan ta gama shan ruwan da ta ɗauko a firij. "Tsaraban Aisha ne fa." "Aisha?" Mama Asabe ta tambaya da mamaki. "Ita fa," in ji Amina. "Kin santa da kwashe-kwashe, wani ɗan arne ta samu yake kashe mata kuɗi haka." "Arne fa?" in ji Mama Asabe mai ɗinki cikin mamaki. Amina ta ce, "Wallahi ke dai. Ni ko bai yarbe ne musulmi ai ban iya zama da shi, balle iyamuri Kirista." Mama Asabe ta ce, "Ke ku in dai musulmi ne ai ba matsala, tunda Allah bai hana aure a tsakani ba." Amina a ce Kirista abin bai yi ba. Amina ta wani irin turo baki tana mai ɗaga kafaɗa da watsar da hannayenta alamar nuna ko oho ba ruwanta. Mama Asabe ta ce, "Amma dai Amina na gane zancen ki har da kishi a ciki." Nan gardama ta kaure musu tsakanin ita da Mama Asabe. Daidai lokacin da Mama ta gama haɗa ɗinki, tana ƙoƙarin ninkewa ta sa a cikin leda ta miƙo wa Maryam ɗin. Ta miƙe tana mai ce masu sai an jimar ku. Mama ta ce, "Ku rage min tsarabar Lagos in an kawo muku." Dariya Maryam ta kawai ta ce, "To mama zan faɗa mata in naje." Ganin motar ya Ilyasu a ƙofar gida ya tabbatar mata da isowar shi gari. Cikin nuna farin ciki da jin daɗin ya iso, duk da ta san cewa ba wai wani abu zai zo musu da shi na marmari ba, amma dai tana murna Allah ya kawo musu shi lafiya. Yana zaune saman kujera rungume da yaran shi ta shigo ɗan matsakaicin falon nasu har ƙasa ta kai tana musu sannu da zuwa. Yayi yar dariya ya ce, "Little mommy, an ce min an aike ki."
Ta mai an zo lafiya, cikin murnar shi da farin ciki yake amsa mata. Iyalin Ilyasu sun can san cewa ko ba komai in dai har yana gari suna cikin farin ciki a koda yaushe. Don gidansu ya cika da baƙi masu zuwa da 'yan buƙatunsu akai-akai. Yau kwanan Ilyasu 2 da dawowa gari, don kusan sati guda yake yi idan ya zo garin. Zaune suke suna hira shi da anti bayan fitan wasu mata 'yan uwan shi da suka shigo. Wani almajiri ne ya yi sallama a ƙofar gida ya ce ana kiran Aslam wai a waje. Daga anti Dije har mai gidanta sai da suka ƙara tambaya cikin mamaki. Maryam wacce ke kicin tana ƙoƙarin gyara kicin ɗin zuwa ce ta ɗan leƙa don ta ko waye ya aiko kiran Aslam haka. Tsaye suke jingine da wata mota mai kamar ruwan kakin soja. Ɗan leƙawa ta yi kaɗan daidai yadda ba su ganin ta, ta dawo cikin sauri. A ƙofar shiga falo ta haɗu da ya Iliyasu da ke ƙoƙarin fita waje don ya duba. Dukkansu Maryam suke kallo don jin ko waye a wajen, inda Anti Dije take tsaye ta nufa ta ce cikin murya ƙasa-ƙasa, wannan mutumin ne fa wanda Aslam yake maƙalewa. Iliyasu da ke tsaye ke tambayar Maryam waye ne a wajen wai. Maryam cikin taushi Anti Dije ta ce, wannan abokin Jibril ɗin ɗan gidan Baba Bala da na faɗa ma. Kasancewar duk wani abu mai muhimmanci sai anti ta faɗa wa mijinta don gudun zargi. Dan shiru yayi can kuma sai ya kama hanyar wajen. Basu fi minti ko da uku ba sai gasu sun shigo cikin gidan dukkansu. Shi mai gidan shine gaba sai su biyu a bayan shi. Ya Ilyas na cewa Jibril, na ɗauka ma ko wani baƙo ne da na ka tsaya a waje kana cewa wai a kira ma Aslam. Bayan sun zauna a falo ne suka ɗan taɓa hira tsakaninsu, inda aka gabatar musu da abinci. Duk da Joseph bai so cin abincin ba, amma sai da ya Ilyas ya sa shi ya ci. Sannu sannu daga hiransu ya fara sake jiki har zuwa lokacin da Aslam suka dawo daga gidan kakanninsu. Da gudu Aslam ya faɗa jikin Joseph yana murna, ba tare da ya magana da kowa ba ya miƙe tsam riƙe da hannun Aslam zuwa gurin motar shi. Sai a lokacin ya Ilyas yake tambayar Jibril ko waye Joseph ɗin, nan ya mai kwatance da mahaifin shi da kuma mahaifiyar shi, sai dai bai faɗa mai ko waye Joseph ɗin ba yanzu. Ya dai bashi labarin haɗuwarsu da Aslam har yarda jininsu ya haɗu lokaci guda, dan ya ce mai Ilyasu kusan koyaushe suka yi waya sai ya tambaye shi labarin Stubborn Boy. Abin ɗa da mahaifi duk mai son mutum aka ce ya so ɗan shi, hakan ya sa Ilyasu jin daɗi har cikin zuciyar shi. Ganin su muka yi Aslam da kaya niki-niki sun shigo har da keken yara. Gaba ɗayan su ma suka fito waje muna kallon irin wannan shaƙuwar. Bayan sun aje kayan ne Yaya ya gayyace su cin abincin dare a gidan shi. Joseph ɗin ya so ya doje ya ƙi zuwa saboda yana son ya shiga evening service yau, amma ba yadda ya iya, kawai sai ya amsa gayyatar yaya ɗin. Sai dai su uku suka zo tare da Kebi aka zo wannan karan. Abincin Hausawa muka yi yau, tuwon shinkafa fara da miyar alayyahu da yakuwa, sai 'yar kabewa da muka sa da busasshen kifi. Mun ɗauka cewa ba za su ci abincin ba, sai gashi duk an cinye sai kwano. Dukkansu sun yi mamakin ganin an yi girkin mutanen da a gidan matashi kamar ya Iliyasu, saboda sanin da suka yi yanzu ƙiuya bai bari mata su yi girki mai kama ciki da dare, sai dai kawai ai wa namiji taliya ko indomi da dare ko dafaduka, saboda ƙiuya kawai don kada a motsa jiki. Hira sosai suke yi bayan sun gama cin abincin, kamar sun daɗe da sabawa da junansu. Shi kuwa Aslam yana manne a jikin Joseph har ya barci zuwa wannan lokacin. Ganin haka ya Ilyasu ya ba Joseph damar cewa duk lokacin da ya zo kuma yana son ganin Aslam ya shigo kawai gurin Anti Dije. Kuma miyar da ya ce yana so na Hausawa ya dinga faɗa mata a mai irin ta da yake so. Wannan shine silar ƙara shaƙuwar 'yan gidansu Anti Dije da Joseph. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Har yanzu dai ba mu nutsa cikin labarin ba, sai ku kasance da mu don jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Ku huta lafiya.